Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan wasu matsaloli da suke yawan damun al'umma a cikin wayoyinsu. Sau da dama za ka ga mutane sun kawo mana wayoyinsu ko kuma suna tambayar mu cewar don Allah MTN ko kuma Airtel ko kuma Glo suna yawan cire masu kuɗi a cikin layukansu. Da zarar sun sanya kuɗi, da zarar mutum ya sanya kuɗi, sai a cire mai kuɗi. Shi kuma bai san, mafi akasarin mutane za ga ba su san ta yaya za su bi domin su fidda kansu daga wannan tsarin ba. Sau da dama za ka ga wasu sun kawo mana wayoyinsu ce don Allah a cire su daga kowane irin tsari ne ake cire musu kuɗi a cikinsa, domin sau da dama za su sa kuɗi sai su ga an cire musu kuɗi ba gaira ba dalili. Wannan kuma hakan takan faru ne sakamakon wala Allah ka shiga cikin wani tsari ko kuma wani ya karɓi wayarka baka sani ba, ya sanya ka cikin wani tsari kai ɗin da baka sani ba. To sakamakon haka za ka ga da zarar ka sanya kuɗi sai ka ga kamfanonuwan na MTN ne ko Zain ne ko Airtel ɗin ne ko Glo ɗin ne ko ma kowanne network ne, to da zarar ka sanya kuɗi ko za su cira, ko kuma ka shiga cikin wani abu ka yi subscribe wanda za a riƙa ciran ma kuɗi. To don ganin yadda za ka cire kanka ko kuma za ka fita daga kowanne irin tsari ne a kowanne network aka sanya ka ba tare da sanin ka ba ko ma da sanin ka ɗin, sai ku biyo mu cikin sauƙi insha Allahumma rabbi. Cikin wannan bidiyo za ku ga yadda za ku fidda kanku, za ku cire kanku daga kowanne irin tsari ne ake ciran muku kuɗi a cikinsa ba gaira ba dalili ko kuma ba tare da sanin ku ba yayin da kuka shiga tsarin ko wani ya shigar da ku. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana
Uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda za ka fidda kanka daga kowane tsari ne a cikin layinka na MTN ko Glo ko Airtel ko Nine Mobile ko ma wanne network ne hakan nan suke cirar ma kuɗi ba tare da ka sani ba, ko kuma duk wani tsari da ka shiga ko wani ya shigar da kai ba tare da ka sani ba ake cirar ma kuɗi. Da zarar ka sanya kuɗi za ka ga an cire su. To da farko dai za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, za ka sanya star, sai ka sa 3 3, sai ka sa 0, sai ka sa 5, sai ka sanya hash. To sai ka danna kira akan kowanne layi ne ake ciran ma kuɗin. Idan Airtel ne ko MTN ne ko Glo ne, duk code ɗin ɗaya ne za ka yi amfani da shi wajen cire ka daga kowanne tsari ne. To sai ka danna kira. Alal misali ni a ce zan danna kira kan SIM 1 ɗin kamar haka. To za su watso ma bayani kamar haka, suka ce, "Do you want to cancel your service?" Kana so ka fidda kanka daga kowane irin service ne kake ciki? Gashi nan number one sai suka ce yes or no. Number one suka ce yes, number two kuma suka ce no. To idan kana so ka fitar ɗin ne, sai ka sanya number one ɗin, sai ka sanya one. Bayan ka sanya one, sai ka sake taɓa sending. To idan ka duba daga nan ƙarshen ƙasa, gashi nan "No active service found", ma'ana ni nan ba ni cikin wani tsari da za a riƙa ciran min kuɗi. Ba ni cikin kowanne irin tsari da za a riƙa ciran min kuɗi. Amma kai idan ya kasance kana cikin wani tsari da za a riƙa ciran ma kuɗi, ba za ka ga sun rubuta ma "No active service found" ba. Za ka ga sun baka zaɓuɓɓuka guda biyu, unsubscribe or cancel. To sai ka zaɓa. Duk wani tsari da kaga da suke ciran ma kuɗi, za ka ga sun watso ma shi kuma sun sanya unsubscribe ko continuously. To sai ka taɓa unsubscribe ko kuma ka taɓa cancel. To.
To insha Allahumma rabbi, nan take kowane iri ne, kowane irin tsari kake ciki, zaka ga sun fidda kai daga ciran ma, sun cire ka daga cikinsa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Alal misali, gashi zan sake taɓawa a SIM ɗina na biyu kamar haka. To shi ma ka ga yanzu ba ni da wani a Airtel ɗin. Aka ce "Welcome to Airtel Buzz option out menu. Select", aka ce "Cancel a service". Ina so in yi cancel duk wani service ne da nake ciki ake cirar mun kuɗi a cikinsa. Idan ina so, sai in taɓa shi ma one. Kaga ina taɓa wani, sai in sa, ina sanya one ɗin nan, gashi nan, ga ta nan kamar yadda kuke gani, sai in zo in taɓa sending. To shi ma kun gani, no active service found. Shi ma babu wani tsari da nake ciki wanda kamfanonin sadarwa suke ciran mun kuɗi a cikinsa. Idan ya kasance kai naka akwai ɗin, zaka ga to insha Allahu rabbi sun nuna ma yayi, sun ce ma unsubscribe or cancel. To sai ka taɓa wannan unsubscribe ɗin. Duk wani tsari da suka watso ma wanda ake ciran ma kuɗi, zaka ga sun sa unsubscribe ko kuma cancel ɗin nan kamar yadda kuka gani sun watso min a nan ɗin nan. To sai ka bi ka yi unsubscribe ɗinsu ko ka yi cancel. Insha Allahu rabbi da ka yi haka, to shikenan, an daina ciran ma kuɗi da zarar ka sanya a kowane irin layi ne ko network kake amfani da shi. To ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma PTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.